Shugaban FIFA ya jaddada wa Shugaba Donald Trump cewa lallai Iran za ta zo ta buga wasa a ƙasar ta Amurka, inda yaƙi da suke gwabzawa da Iran da Isra'ila da Amurka ba zai shafi wannan 'yan ƙwallon ƙafa ba, saboda 'yan ƙwallon ƙafa ba sojoji ba ne ba kuma 'yan IRGC ba ne ba. Saboda haka dole su zo su buga wasa a ƙasar ta Amurka ba tare da tsangwama ko kuma wani rashin ɗa'a ga 'yan wasan ba. A baya dai Shugaba Donald Trump ya nemi shugaban FIFA da ya goge sunan Iran a cikin jadawalin wasa da za a buga na 2026 da kuma maye gurbinsa da ƙasar ta Amurka, inda hakan bai yiwu ba wa Shugaba Donald Trump, ya hana shi hakan cewa wannan ba doka ba ce, wannan ba ka'ida ba ce ba. Inda kuma Shugaba Donald Trump ya ce zai maye gurbinsu ne da kuma ba wa shugaban na FIFA toshiyar baki kan ya rufe wannan magana ta 'yan ƙwallo na Iran da za su zo su buga ƙasar ta Amurka. Inda shugaban na FIFA ya jaddada masa cewa su suna wasa ne saboda sada zumunta kuma haɗin kan duniya baki ɗaya, ba wai don iyaka a ci wasa ko kuma a buga wasa ba ne ba. Ya kuma nuna masa cewa lalle Iran tana da haƙƙi ta shigo ta Amurka ta buga wasa ba tare da wata tsangwama ba ko kuma wani nuna wani iko na ƙarfin soja ko kuma wani tsangwamar rashin mutunci ba. Ya nuna masa cewa Iran ƙasa ce da take da 'yan wasa da miliyoyin mutane da suke da mabiya a duniya baki ɗaya. Ya ce Iran tana da ƙarfi kuma tana da kuɗi da yadda za ta yi ita ma ta buga wasa tunda ta cancanta a filin wannan shekarar don ta shiga wannan wasar. Inda shugabannin na Iran suka nuna cewa lalle FIFA tana goyi bayan adalci kuma ta goyi bayan gaskiya yayin da take son a buga wannan wasar a Amurka. Inda suka ce wannan wasa zai ƙara danƙon soyayya tsakanin su da Amurka duk da fagen daga da suke gwabzawa a halin yanzu na harkar yaƙi. Duk da an tsagaita wuta, ba shi zai hana idan an dawo bakin daga a ci gaba da yaƙi ba. Inda shugaban na Iran, wato Ali Mojtaba Khamenei, ya nuna farin cikinsa ga haka ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta duniya, wato FIFA. Inda shugaba na Isra'ila shi kuma ya ji baƙin ciki kan wannan labari da aka ji cewa lalle Iran za ta buga wasa a Amurka, inda hakan bai yi musu daɗi ba. Lalle Iran ta ƙasa ce wadda take da tinƙaho da kuma ƙarfin soja a cewarsa, inda za ta iya kare kansa. Musamman ma shugaban ya ce za su iya kare 'yan wasan su ma da ke za su je su buga wasar a Amurka. Ya ce sojojinsu za su iya su je su kare su ma a filin wasar, ba ma a nan gida ba. Ya ce sun tabbatar da sojojinsu da kuma ƙarfin ikonsu ya kai su kare kansu daga dukkanin farmaki ko kuma hare-hare da Amurka za ta yi musu na ɓoye da na sarari. Ya ce dole ne za mu yi duk mai yiwuwa domin cimma gaci a yaƙin da suke gwabzawa a halin yanzu da suke a tsakanin tsagaita wuta.